Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya na Hafsat ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ta girgiza kai tana cije ƙasar leɓɓanta, da ƙyar ta yunƙura ta zauna tana sauke numfashi. Da sauri ya miƙe ya isa wajenta, duk ya gigice. Nabila, menene? Dear wife, menene? Ji take tamkar ta tashi ta lakaɗa masa uban duka. Ta yatsuna fuska tana janye hannunsa da ya tallafo kafaɗarta. Har an yi sallah, kin ji? Da ƙyar ta miƙe, yana shirin taimaka mata ta ɗaga masa hannu alamun ya dakata. Banɗaki ta shiga ta tsaftace jikinta sosai. Ta yi sit bath sosai da ta ji dama tukun, sannan ta ɗauro alwala da zura bathrobe. Ta isa durowa ta ɗauko doguwar rigar atamfa da ɗan kwalinta. Ta koma ban ɗakin ta saka saboda yadda ya zuba mata idanu ya ishe ta. Can ta shirya sannan ta fito ta sallah, ta jima tana addu'o'inta kafin ta koma falo ta zauna. Bin bayan ta ya zauna a nesa da ita. Can ya miƙe ya haura sama sai murmushi yake yi. Ya fello wanka shi ma ya shirya cikin wata dakakkiyar shadda, ya dawo ƙasan yana ta bulala ƙamshi. Ina kwana? Ta gaida shi, still kanta na ƙasa. Kanta na kan TV. Alhamdulillah dear wife, dole na nuna godiyata a gare ki, jiya kin shayar da ni. Bai ƙarasa ba ta kalle shi. Ya saukar da kansa ƙasa yana murza hannayensa. Save it, ta ce da shi tana mai da kanta kan TV. Domin ita har ga Allah idan shi baya kunya, ita kunya take ji. Abinci, an kawo mana abinci yana falo. Okay. Ta faɗa still bata tashi ba. Na yi laifi ne? Ya tambaye ta a hankali, fuskarsa ɗauke da damuwa. Takaicin tambayar ta shaƙa. Ta juya ta kalle shi tana mayar da cewa ita kaɗai ta san wahalar da ya bata. Ka yi shiru kawai. Na yi, wallahi na yi, in dai haka ran Gimbiya ke so. Tashi ta ta fice a falon tsakiya wanda kafar bene ke cikinsa ta zauna, kulolin abincin da bubbuɗe tana dubawa. Da ƙyar ta tsakuri kaɗan, Habibullah ya fito ya nemi waje daga gefe ya rakuɓe sa, ko ka ci mana. Tom, godiya nake. Ya tankwashe ƙafafunsa ya haɗa da basmala ya shiga danna lomar funkaso bakinsa. Nabila ta yi murmushi tana girgiza kai. Nabila, komai naki mai burgewa ne. Ciki ma har da murmushinki. Tom, ta amsa mishi tana girgiza kai. Suka ƙarasa cinye abincin, za ta ɗauke kwanukan ya hana ta ta hanyar sunkuyawa. Ya ɗauka gaba ɗaya ya kai kicin ya koma yana dashare mata baki. Don Allah ki bani dama na gwangwaje miki ni'imar da Allah ya miki ta hanyar kalamai wanda za su dilmiya ki cikin nishaɗi da farin ciki. Allah. Allahn da ya ambata ya sa Dr. Nabila kaɗa masa kai. Habibullah ya ta ƙarƙare yana zuba mata godiya domin ta biya shi. Nabila, na san za ki yi mamakin lokaci ɗaya yadda ƙaunarki ta gauraye sassan jikina har na kasa haɗiye ƙishirwata a kanki daren jiya. Nabila, na kamu da love at first sight a kanki. Ko da mahaifinmu ya sanar mana ya ɗaura mana aure da wasu matan daban, cikin zuciyata na yi addu'ar Allah ya sanya zaɓin da aka mana su zamto mafi alkhairi a gare mu Nabila. So gaman jini ne, yayin da jinin ya gamu da naki sai na ji ni tamkar ana shayar da ni zuma da madara. Zahiri haka zancen yake. Ya ke sassanya mai sanyaya zuciya, farin wata mai haskaka duniyar mafarkina, ya ke sahiba sanadin farin ciki na wadda za ta zamto mai wanke dukkan damuwata tare da maye gurbin ta da farin ciki. Ina fatan na zamo miki haka, ke ma da yardar Allah. Nabila, ke tauraruwar taurari ce, haske mai yaye duhu, zuma wadda ta kere maɗi. Haƙiƙa Nabila kin cika 'yar mutunci, Allah ya saka wa iyayenki da suka miki tarbiyya da alkhairi. Domin kin kawo martabarki gidan aurenki. Haƙiƙa Nabila kin cika zunzurutun zinaren zuciyata. Haƙiƙa so da ƙaunarki sun mamaye dukkan wani gurbi na cikin zuciyata. Ina fatan za ki bani so da ƙauna domin su ne kawai abincin da ke kawar da yunwar da ke cikin zuciyata, ruwan da ke kawar da ƙishin da ke cikin zuciyata. Allah ya saka miki da alkhairi ya biya miki buƙatunki duniya da lahira. Before you came to my life, it was so messy. I was never serious about life. You made me realize my responsibility and blessing to have you as my wife. Ɗan murmushi Nabila ta tana girgiza kai, to na gode, yawwa my triples. Sunana Nabila. Tab, a baya kenan, ai tuni na sauya miki suna. Sunaye ma zan ci. Dariya ta ɗanyi tana mayar da kanta gefe. Habibullah ya sosa ƙeyarsa yana rage sautin muryarsa. Ba kya jin bacci, bacci kuma?
Ya sake sosa ƙeyarsa yana haɗawa da girarsa ta hagu. Wai na ga garin bai waye tarwai ba. Nabila ta ɗaga kai ta kalli agogon da ke rataye a falon. 11 saura kwata. 11 ne gari bai waye ba, oh, ya ce yana jan ƙasan leɓɓansa. Ya kamata mu san juna. Ta faɗa a hankali don kawar da maganar komawa bacci zai mata wayo. Ya kamata kam, da me za mu fara, abin da mutum yake so da wanda baya so. Haka dai suka yi ta magana, kowanne yana ƙoƙarin ganin ya bayyana wa ɗayansa halayensa. Nabila ta ƙarƙare da ina da kyauta sosai, kuma wani lokacin har abincin gidanmu nake ɗiba na bawa marasa ƙarfi. So please, ba wai na ce kullum ba, amma wani lokacin idan na ga da sarari akwai mabuƙata a ƙasa, ka yarje min na ɗan ɗebi abin da Allah ya hore na bayar. Na yarje miki Nabila, wannan har sai kin nemi yarda ta ma? Ai ya kamata na tambaye ka tunda haƙƙinka ne, kuma abincin ba zai za ka yi tunani ni da kai da mai gida muka cinye ba. Irin wannan sai ka ga da yawa magidanta na samun kuskure. Sannan abu na biyu, idan na yi ra'ayi don taimako na abin da ba a rasa ba, zan iya siyowa da kuɗina na ajiye. Ban kuma yi alƙawarin na ce koyaushe ba saboda zan iya denawa ko wani abu daban ya taso min. Haba dear wife, ni me amfani na da har sai kin taimaka min da wasu abubuwan da kuɗinki? No, ai niyya ce ne kuma ban ce koyaushe ba. Irin matsalolin da ke ta faruwa kenan yanzu. Za ka ga wasu mazan sun sa wa matansu ido a kan albashin da suke ɗauka. Ko su yanke musu adadin kuɗin da za su dinga bayarwa ko abin da za su dinga siyowa. Wasu har kuɗaɗen makarantun yaransu matan ne ke biya. And that is absolutely wrong. So that aside, ka san yanayin aikina, next week zan koma da yardar Allah. Wani lokaci ka ga idan uzuri ya taso har kwana muke yi. Idan akwai marasa lafiya ranga-ranga da ke buƙatar kulawa, ko na fita da sassafe ko na dawo cikin dare. So sai ka yi haƙuri ka kuma jure. Ina da faɗa idan raina ya ɓaci, amma ina da sauƙin kai da kuma sabo. Kuma I really deeply thank you so much. Masha Allah dear wife, kina da zurfin hankali gaskiya. Na yi babbar sa'a da kasancewarki mata a gare ni, ga ki mai kyau da tarbiyya, ga ilimin addini da na boko. Na gode sosai da kika fahimce ni kuma kika bayyana min kanki sosai, baki rufe ni ba. Sai dai ina neman wata alfarma. To ina ji. Ki taimaka min, ki agaza min, ki canza suna. Na isa na canza maka sunan da aka yanka maka rago da shi ne? Ta faɗa tana cije leɓe saboda yadda kanta yake ciwo. No, ina nufin suna na masoya haka. Pet name haka. Name da ke expressing affection. Sai ka daina ce min wannan triples ɗin. Wallahi an gama, an daina, an soke, in dai ba su fitar baki ba, me kike so na rangaɗa miki? Gimbiya, mamallakiya, annuriya, zuciyata, zumata. Oh please save it. Habibullah ya miƙe ya koma kusa da ita a wayance ya riƙo hannunta duka biyun yana murza cikin nasa. To me kike so? To su gimbiya sai ka ce zamanin ancestors namu? Anything for my world. Wanne kike so? Faɗo su sai na zaɓa. Ga su sweetie, honey, my dear, apple of my eye, my one and only, hubba, darling, sweetheart, da yawa dai, amma ni gaskiya bana son su gimbiya na. Farin cikin ki shine nawa honey. A shirye nake na canza kaina in dai hakan zai gamsar da ke. Ai na yi wa sauran maza fintinkau, samun ki a matsayin matata shine babban farin ciki na tsakanin jiya da yau. Ina cikin shauƙ. Bai ƙarasa ba Nabila ta girgiza kai kawai ta miƙe ta koma ɗaki ta yi kwanciyarta a kan gado. Ya saɗaɗa bayanta yana gyara mata jelar gashinta. Baki canza min sunan ba kin ji Honifi? Nabila ta rufe bakinta tana hamma sannan ta ce, wanne kake so? Sweetie, honey, dearest, dream, love, sugar fee, other half. Honey na ɗauki super I love you so much. Daga yau da yardar Allah zan so ma rangaɗa miki rangaɗaɗɗen sunan da kika zaɓa. Nabila ta yi murmushi haɗi da jan bargo ta rufe haɗi da jan bargo ya rufe mata kai. Habibullah ya shige cikin bargon gaba ɗaya, duk yadda Nabila ta so hana Habibullah sai da ta kasa. Ƙarfin ba ɗaya ba. Ya sha ya kuci da cizo haɗi da ɗoriyar kalmar zalamamme. Ya yi dariya sosai yana ci gaba da nuna bajintarsa. Zahiri ni zalamamme ne in dai a kanki ne Honifi. Babu ƙarya sunan ya dace da ke.
Nabila, Allah ya miki albarka, ya ƙara miki karama da karamci. Ya ke karamammiya mai tarin karamci. Nabila takaicin kalamansa ne ya sa ta dariya da bata shirya ba. Ta kuma tabbatar tabbas Habibullah ya zauce a kanta. Za ta yi ƙoƙari ta saisaita abinta nan gaba, saboda ita haɗaɗɗiya ce mai gayu. Komai tana son mai aji kuma so na handsome. Yanayin yadda yake tsuma ta ne ya sanya Nabila karɓar ragamar. Safiyar ranar dai Habibullah ya tabbatar wa kansa lallai ya yi aure. Zunzurutun albarkar da ya dinga janyo sunan mutane yana nana musu ita. Lamarin ba a cewa komai, sai dai mu ce amarya da ango Allah ya baku zaman lafiya, ya kawo zuri'a ta gari. Dalal washe gari ta sha mamaki da bata ji ƙarar TV ba. Ta sake jan bargo tana mai lulluɓe kanta baki ɗaya, bacci take sosai. Ta bararraje a kan gadon tana bacci. Ƙarar knocking ƙofar da aka yi ne ya sa ta ja tsaki tana sosa kanta. Yes. Dalal. Hafizullah ya kira sunanta cikin ƙwarewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Na ƙona hannuna. Girgiza kai ta ta miƙe, ko damuwa da yanayin kayan da ke jikinta ba ta yi ba saboda bacci. Shaf ta manta wata 'yar ɓingilar riga ce sanye iya cinya. Rigar irin shara-shara ɗin nan ce mai kwanciya a jiki. Bacci ne a idanunta, kullum ba ta samun bacci sai yanzu da Allah ya taimake ta. Department head ɗinsu ya ba ta sati 2 na hutu kan auren da ta yi, shi yasa take ta baccin ramuwa tana gyagijewa. Dafe bango ta da hannunta ɗaya, ta tokare da ƙafa ɗaya tana rufe bakinta sakamakon hammar da ke bibiyarta. Wata kan wata, Hafizullah bai taɓa shiga cikin damuwa ba sai yanzu. Ya juya bayansa da sauri yana kallon falon. Ya aka yi? Ta baya ya shiga amsa mata yana ɗaga mata yatsan da ya ƙone. Ta sake rufe hammar da ta taho mata tana girgiza kai. Ka je chemist mana. Ina da likita a gida sai na je neman chemist? Muga hannun. Kasa juyawa ya rintse idanunsa da ƙyar yana saita kansa, gashi, ya miƙa mata yatsan. Still idanunsa a rufe. Idanun naka ma ƙonewa suka yi? Yadda ta yi tambayar ne ya sa shi sakin ‘yar dariya ba tare da ya shirya ba. Subhanallahi. A'a. Ta yatsuna fuska tana kallon yatsan daga nesa, a hankali Hafizullah ya shiga buɗe ƙwayar idanunsa har ya tsaida su akan Dalal. Daidai lokacin da ta buɗe baki za ta yi magana kenan, ta ga yadda ya zuba mata idanu, sai a sannan ta lura da ɓaramɓaramar da ta yi. Ta callar ƙara ta juya ciki da sauri. Ta zumbula hijabi tana kallon kanta a madubi. Shi kenan, shi kenan, ya gama da ni. Dama babu wata ƙonewa da yi. Haka Hafizullah ya ta tsayuwa a tsaye ya ɗan ɗaga murya. Ina jiran ki. Ta hararo ƙofar kai ka ce shi take gani. Hafizullah ya gaji da tsayuwarsa ya koma ƙasa, dama neman magana ne. Ruwan zafi ne ya ɗan fallatso masa ya koma ɗaki ya shiga je ka dawo shi kaɗai. Kwana 7 cir aka yi ana aiko musu da lafiyayyen abinci daga gidan Attorney General. Habibullah da amaryarsa Nabila suna kan fahimtar junansu gwanin sha'awa. Sun shaƙu sosai suna gwangwaje amarcinsu, amma ɓangaren gidan Oga Hafizullahi lamarin sai dai du'a'i. Daman ya san cewar Hafizullah da Dalal a yanzu ba sa shiri tun lokacin da ya fara ƙoƙarin ɗora wa kansa munanan halaye. Yana kuma shashshare Dalal ɗin lokacin da yake asibiti, da ma sanda suka ƙulla alaƙar soyayyar ƙarya da Nabila. Ya nuna wa mahaifinsa ƙiri-ƙiri baya son Dalal. Amma saboda ƙaddararsa ta zo da aure a tsakani, a dole suka sake samun kansu a inuwa ɗaya ta aure. Wannan abin ya yi wa Hafizullah daɗi domin ya samu muradin zuciyarsa. Dalal kuwa gani take nan doron duniya ita aka tsana. A rasa wanda za a haɗa ta aure sai Hafizullah, mashayin giya da ya nuna mata ƙiyayya ƙarara. Kullum da safe sai ta ci kuka ta ƙoshi tamkar wasan ‘yar ɓuya, haka Dalal ta shiga gujewa Hafizullah. Yana rayuwarsa a ƙasan gida, ita kuma tana yi a sama. Sannan a hankali haka sati 2 ta wuce, dukkaninsu ranar Monday za su koma aiki. Washe gari kenan. Washe gari a gaban madubi ta shiga gyara kanta sanye cikin doguwar riga ja, ta yane kanta da mayafin rigar. Ba ta yi wata kwalliya ba, ta dai samu kanta da zurara jan baki ja, ta saka kwalli kamar yadda Ummi ta mata faɗa kan muhimmancin saka kwalli. Ba kaɗan ba Dalal ta yi kyau, rigar ta amshi ƙirar jikinta. Jan bakin da ta saka ya amshi ɗan ƙaramin leɓenta. Ta rataye jakarta ɗayan hannunta riƙe da rigar likitoci tun daga ƙasan bene Hafizullah da ke zaune a kan kujera. Ya shirya cikin manyan kayan riga da wando. Ya tsaya yana kallon ta. Ya kasa ɗauke idanunsa a kanta, ta yi kyau kamar ya sace ta ya gudu. Ɗauke kai tai tana mamaki, sai ka ce gaskiya a fili, amma a zuciya sai baƙin halin shaye-shaye.
Dalal ya kira sunanta yana gyara zaman hular kansa. Kamar ba za ta tsaya ba, sai kuma ta tsaya. Sai kuma ta tsaya ba ta dai juya ba. An kawo motar ki ne? Ta kalli agogon da ke hannunta tana girgiza kai, mu je na sauke ki, kin ji? Gaba ta ya bi ta da sauri ya karɓi jakar hannunta. Balele ya wanke motar ta yi shar da ita. Ya buɗe mata ta shiga sannan ya rufe ƙofar. Ya koma mazaunin direba ya zauna, suna tafiya yana satar kallonta. Saura kaɗan ya janyo hatsari a titi, rashin yadda ba ta shiga harkarsa na damunsa, ya san tabbas sai ya yi da gaske sannan zai wanke kansa a wajenta. Ina son mu samu lokaci mu yi magana da ke, Dalal. Yadda ya ji harufan sunanta, ba ta da zaɓin da ya wuce ta mai da kallonta kansa. Kin ji? Na ce ina son mu yi magana da ke. Bata ce komai ba, ta juyar da kanta gefe daidai lokacin da suka tsaya a go-slow. Ya ɗaura hannunsa a kan nata hannun. Yana murzawa a hankali, ta janye da sauri tana goge hannun da tissue. Hakan ya bashi dariya ƙwarai matuƙa. A haka suka karasa asibitin, malam ya kai ta har inda za ta sauka. Ya buɗe ya fita ya buɗe mata, ita ma ta fito, ya miƙa mata jakar yana kallon idanunta, yaushe zan dawo na ɗauke ki? Zan dawo da kaina. Ta yaya bayan motar ki na gida? Bata yi magana ba ta shige da sauri. Hafizullah ya murmushi yana girgiza kai, sannan a hankali yake binta. Ya fi son ta sako su shirya. Halayen da take tunanin yana da su ya wanke kansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.